Bijirar da jiki cewa ga abin da yake tawaya da nuna juriya bisa tsananin kishirwa ko gogayya da yunwa. Shi yasa duk wannan yasa aka ce shi azumi ashe na Allah ne. Wasu malaman suka ce abin da yasa aka ce shi azumi shi na Allah ne, saboda a duk ibadun da bawa yake, ba wanda yake a ciki yake kama da sifofin Allah kamar azumi. Saboda Allah subhanahu wata'ala baya ci, baya sha, ba sha'awa gare shi. To shi ma mai azumi sanda yake azumi baya ci, baya sha, kuma yana barin sha'awar tasa. Shi yasa ta wannan wajen sai ya zamo ai ya ɗauka ne ko ya kaman ya ɗauko daga cikin sifofin Allah ne ya kwaikwaye su. Wannan yasa aka ce azumin na Allah ne. To ni ne zan masa sakayya a kansa, wato zan ninninka masa lada a kai.
والصيام جنة.
Shi azumi garkuwa ce, azumi garkuwa ce, yana hana bawa wuta, yana hana bawa ayyukan sabo.
فإذا كان يوم صوم أحدكم.
Idan ya zamo ranar da ɗayan ku ke azumi ya zo, wannan kana ɗin ta mace ba kana ce na kisa ba. Falayar fuska da ya ce zai faɗi maganar da take ba mai kyau ba.
ولا يسخط.
Kada ya tsaya kururuwa, kada ya tsaya ɗauka magana, ɗauka bakinsa da maganganu.
وإن سابه أحد
In wani ma ya faɗa masa magana maras daɗi, ko wani ya faɗa da shi, to ya ce ni azumi nake.
أو قاتله فليقل
Wato ya faɗi haka a zuciyarsa cewa ni ba zan dakata wannan ba, tunda ni ina azumi ana ɗaukar wa kaina cewa ba zan bar duk abin da ba daidai ba, shi yasa ba zan dakata wannan ba. Shi yasa ya faɗa kenan a zuciyarsa. Haka wasu malaman suka ce ba wai cewa aka ya faɗa da baki ba, amma wasu malaman suka ce a ya iya faɗa da baki, amma fa in ya zamo ya amince daga kamar riya ko abin da yake kama da haka. To
نفس محمد بيده.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ce na rantse da ubangijin da numfashi na ya tabbata ga ikonsa.
لخلوف فم الصائم
Wallahi sauyawar bakin mai azumi ya fi daɗi a wajen Allah fiye da ƙamshin almiski.
أطيب عند الله للصائم فرحتان
Shi mai azumi akwai farin ciki biyu da ke jiransa da zai yi su.
يفرحهما إذا أفطر.
Fariha, lokacin da Allah sa ya buɗe baki zai munna da buɗe bakin nasa don cewa gashi Allah ya taimaka masa ya cika azumi, ya kai azuminsa lafiya, sai zai munna da wannan.
وإذا لقي ربه
Lokacin kuma da ya koma ga Ubangiji zai farin ciki da azumin nasa, zai farin ciki da azumin nan da ya.
حديث. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وهذا لفظ رواية البخاري.
Lafazin da aka faɗa a nan, lafazin da Buhari ya ruwaito hadisin da shi ne.
وفي رواية له
A wata ruwa ta Buhari,
يترك طعامه وشرابه.
shi mai azumi yana barin abincinsa da abin shansa da shawarsa don Allah. Duk ya bar wannan ne don Allah.
الصيام لي
Shi yasa azumi kam na Allah ne.
وأنا أجزي.
Allah ne kaɗai yake sakayya akan azumi, wato don nuna ɗaukaka san ba haka ba duk wata sana ma Allah ne mai sakayya. Eh, to amma wannan dan a nuna ɗaukaka azumin shi yasa aka ware.
والحسنة بعشر أمثالها.
Kyakkyawan aiki aƙalla a ninka 10 wajen sakayya.
وفي رواية لمن
A wata ruwa wadda Imam Muslim ya ruwaito, duk wani aiki na ɗan adam ana ninka shi.
عمل ابن آدم يضاعف. الحسنة
In dai kyakkyawan aiki ne ana ninkawa aƙalla ninki 10.
إلى 700 ضعف.
Ta yi ma ya kai ninki 700.
قال
In masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Allah ta'ala, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai ko magana azumi, azumi din ninkin da ake ba a kai ya huce duk wannan ninke-ninken da ake faɗa.
الصوم إنه لي.
Shi azumi nawa ne, na Allah ne, ni ne kaɗai zan yi sakayya a kai. Shi yasa sakamakon na azumi irin sakamako ne na Allah wanda ya huce lissafi.
شهوته ولا
Shi mai azumi ya bar abin da yake sha'awa, ya bar abincinsa domin Allah.
للسائل
Shi yasa shi mai azumi lalle akwai farin ciki biyu da ke jiransa.
فرحة عند فطره.
Na farin ciki na farko yayin da ya buɗe baki.
فرحة عند
Farin ciki na biyu yayin da ya koma ga Allah, ya koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, in ya ga ladan da aka tanadar masa saboda wannan azumin zai matuƙar murna.
ولا أدوك فيه
Sauyawar bakinsa, sauyawar bakin mai azumi ya fi daɗi a wajen Allah fiye da ƙamshin almiski.
وعنه
An karɓo daga gare shi dai cewa manzo Allah, wato an karɓo daga Abi Huraira cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi sabilillahi, wanda ya ci da mutum biyu a cikin tafarkin Allah, ko guda biyu, ko da dawakai ne biyu, ko raƙuma guda biyu, za a yi kiransa daga ƙofofin aljanna, ya bawan Allah, yin haka ciyar wannan da kai ya fi.
أن رسول الله من أنفق زوجين نودي يا عبد الله هذا خير. ومن كان من أهل الصلاة
Wanda yake shi a duniya ba abin da ya fi mai da hankali a kai irin ya tsaya ya ta nafulfuli, ya ta salloli nafulfuli.
هي من باب الصلاة.
To sai a kiransa ya shiga aljanna daga ƙofar sallah.
ومن كان من أهل الجهاد
Wanda kuma shi a duniya ba aikin da ya fi mai da hankali a kai irin yin yaƙi, sai a yi kiransa daga ƙofar yaƙi.
هي من باب من كان من
Wanda kuma a rayuwarsa ta duniya ba abin da ya fi mai da hankali a kai irin ya ta azumi, to sai a kira shi daga ƙofar ƙoshi.
هي من باب الري. ومن كان من أهل
Wanda ya kasance daga ma'abuta sadaka, shi rayuwarsa ta duniya ba abin da ya fi mai da hankali a kai irin ya ta yin sadaka, to shi kuma sai a yi kiransa daga ƙofar sadaka.
هي من باب. قال أبو بكر رضي الله عنه
Abubakar ya ce, Allah dagare shi ya ce,
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
wato aka ce to ƙofar akwai ƙofar hajji ma, shi ma hajji akwai tasa ƙofar, ya rage ƙofofi uku kenan.
نعم.
To ƙofofi ukun da suka rage na aljanna, ɗaya ƙofar wato a ciki akwai ƙofa ga waɗanda suke in sun yi fushi riƙe haɗe fushin suke, ko an taɓa su yafewa suke, to su ma akwai wannan ƙofar tana nan tana jiran su. Ɗaya ƙofar kuma cikin ukun da suka rage ta masu dogara ce ga Allah, wanda yake shi koyaushe tawakkali yake ga Allah subhanahu wata'ala. Ƙofa ta uku ko a cikin ƙofofin da suka rage ita ce to ta yi a ce babu zikiri, ƙofar masu yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shi a rayuwarsa ta duniya ba abin da ya sa gaba irin ya ta zikiri, shi kuma in ya je sai a ce to kai taho ga ƙofar ku, ga ƙofar zikiri, zo ka wuce aljanna ta wannan ƙofar. To
نعم بأبي أنت وأمي.
Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ya ji wannan bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ya ce, ya Rasulallah, na fanshe ka da ubana da uwata.
نعم. ما على من دعي من تلك الأبواب ضرورة؟
Ba wata damuwa, ai wallahi ba wata damuwa ga wanda aka yi kiransa daga wannan ƙofofin, wanda da aka ce zo ya shiga ta ƙofar sallah, ko ya shiga ta ƙofar azumi, ko ta ƙofar yaƙi, ko ta wata ƙofa dai daga ƙofofin aljanna, to kuma me ya rage wanda zai dame shi? Ai ba shi da sauran abin da zai dame shi.
هل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟
Akwai wanda zai zamo shi a kiransa daga duk wannan ƙofofin, a ce ta nan ana kiranka ka zo ka shiga, ta nan ma ana kiranka ka zo ka shiga, ta nan ma ana kiranka ka zo ka shiga. Ya zama bawa ya je da ibadu kenan iri-iri.
فقال نعم.
Sai maza Allah ce ƙwarai ana samun wanda za a yi kiransa ta duk waɗannan ƙofofin, ya zama kenan ya rage nasa ta ƙofar da yake so ya shiga kawai, amma ta duk wanda ya je ƙofa buɗe take gare shi.
وأرجو أن تكون من
Ina ƙauna kai ma Abubakar ka zamo kana cikin waɗanda yake za a yi kiransu daga dukkan ƙofofin. Malamai suka ce duk abin da annabi ya ƙaunata a wajen Allah abu ne wanda yake zai samu lalle tabbatacce ne, shi yasa sai da na Abubakar kenan yana cikin wanda za a yi kiransu ta ƙofofin nan lalle. Ya zama wannan daraja ce babba ga sai da na Abubakar, inda shi Nawawi yake faɗa a sharhin Muslim. Kuma wannan hadisi ya ƙunshi cewa mutum ko a gabansa ne a yabo gare shi da abin da yake ya dace, in dai ba a jin tsoron yabon da za a yi masa zai jawo ya fada cikin wani abu daban kuma.
Amma wanda ake jin tsoron shi in an yabe shi zai dawo yana ƙaye da kansa ko yana ji da kansa, to wannan sai a bar yaban nasa a gabansa.
متفق عليه.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن سهل بن
An karɓi daga Salim da Sa'ad Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce akwai wata ƙofa a aljanna, ana kiran wannan ƙofar ƙofar ƙoshi.
الجنة باب يقال له الريان، يدخل منه السائمون.
Masu yawaita azumi a rayuwarsu ta duniya su ne suke shiga aljanna daga wannan ƙofar a ranar alkiyama.
لا يدخل منه أحد غيرهم.
Ba wanda zai bi ta wannan ƙofar ya shiga aljanna in ba su masu yawaita azumin ba.
يقال أين؟
A ranar alkiyama za a yi ta kira ana shela, ina masu azumi a rayuwar duniya, ina masu azumi a rayuwar duniya.
فيقوم.
Sai su tashi, ba wani da zai shiga aljanna ta wannan ƙofar in ba su ba.
لا يدخل منه. فإذا دخلوا
Idan suka gama shiga sai a kulle ƙofar kuma.
ولم يدخل منه.
Ba za a bar wani ya shiga ba, wato duk wannan da aka yi ta maimaita ba, falam ya la yadkhulu, dan a nuna ɗaukakar masu azumin.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه
An karɓi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال قال رسول
Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani bawa da zai azumin ko da yini ɗaya ne don neman yardar Allah
عبدي إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار
sai ko Ubangiji ya nisanta fuskarsa da wuta da sababin azumin wannan yini ɗaya kamar tafiyar shekara 70.
إلى متفق عليه.
A Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
Ashe duk wanda ya azumi saboda Allah zai samu wannan ladan. Wasu kuma daga malamai suka ce abin da ake nufi da ma'amamin abiya su mai yawan fi sabilillahi, gashi ya fita yaƙi, gashi kuma yana azumi. Ga yaƙi ga azumin tare da haka yana hanya zuwa wajen yaƙi gashi kuma yana azumi, to wannan azumin sai ya zama ladansa ya fi daga azumin da mutum ya a halin nutsuwarsa. Wa an Abi Hurairata, an karɓi daga Abi Huraira radiyallahu anhu.
عن النبي
Ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumin watan Ramadan dan ba da gaskiya da alkawarin da Allah ya yi a kai da kuma neman ladan wajen Allah, to a gafarta masa abin da ya gabata daga laifuffukansa.
صام له ما متفق.
A wata ruwayar wadda Nasa'i da Imam Ahmad su suka ruwaito aka ƙara lafazin wa mata akhara ma wa mata akhara, abin da ma yi daga baya, ba laifin ma da ya daga bayan azumin shi ma za a gafarta masa. Amma iyaka wannan gufira lahu ma taqaddama min zambi ita ce ruwayar da Buhari da Muslim suka haɗu akan ruwaito ta.
وعنه
An karɓi daga gare shi a Shabu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare shi, ko Abu Huraira cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce idan watan Ramadan ya zo
أن إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة
dul jannati, sai a buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta,
وغلقت وسكتت الشياطين.
a ɗaɗɗaure shaiɗanu, a sa musu mari.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karbo daga gare shi, daga Abu Huraira dai, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi azumi in ya tabbata an ga wata, ku yi azumi in ya tabbata cewa an ga watan azumin,
أن رسول الله صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته.
ku sha azumin ku kuma in ya tabbata an ga watan sallah.
فإن لم
Ko biya alaikum, in aka rufe muku watan ya zamo bai bayyana ba a wata ruwayar, wata ruwayar kuma gaibiya din yanda ka faɗa, idan watan ya rufu gare ku,
فأكملوا عدة شعبان.
ku cika gida Sha'aban kwana 30.
متفق عليه.
Haka nan ma idan na Shawwal ɗin ya rufu gare ku ba ku gani ba, to ku sai ku cika ƙidayar kwanukan Ramadan 30. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan
في رواية مسلم.
Wa hadha lafzul Buhari, wannan lafazin da Buhari ya ruwaito hadisin da shine ya zo a ruwayar Muslim, fa in gumma alaikum, in aka rufe muku wata,
صوموا 30 يوما.
wato ba ku ga watan Shawwal ba a ƙarshen azumi, to sai ku yi azumi kwana 30, sai ku yi azumin kwana 30. To wannan cewa su li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, Maulanmu Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake bayani akai, ya ce wannan magana ce wadda take a wajen ahalullahi tana da ta tafassar. Wato su ku yi azumi li ru'yatihi, azumin danganin Allah, ba wai ana nufin ku yi azumi kyakkyawa, azumin da yake manufa ku da yin wannan azumin ku samu ku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi bawa kabe wasa babba lokacin da zai zama baya buƙatar komai, ai ba irin lokacin da yake ya ga Allah. Shi yasa aka ce yan aljanna a aljanna lokacin da suka ga Allah, lokacin da suke duba zuwa ga Allah, sannan mance komai suke, hatta ni'ima aljannan fa yansawna na'ima idza ra'awhu. Haka nan ma wa abdiru, kuma ku dawo ga halin sha ko ga halin ci liru'yati, in ya zama Allah ya sa kun samu usuli gare shi. Bawa koyaushe ya zama yana cikin mujahada kenan don ya samu saduwa ga Allah. To bayan ya samu saduwa da Allah kuma dan ya dawo zuwa sahu bayan fana'i, dan an dawo ga baka'i, to wannan ai shine abin da ake buƙata. Fa ya summa ya fana summa ya fana fa kana fana'uhu ainal baqa'i. Bayan mutum ya yi fana'i, ya yi fana'i fi sifati, ya yi fana'i fil asma, ya yi fana'i fil zati, to sai ya zama kuma ya dawo cikakke kenan, sai ya dawo kenan kome zai iya ruko da shi ba laifi a kansa. Ba da fana fillahi kun kaifa ma ta sha fa filuka la ismun alaika wala wizru. To bayanin dai akan wannan yana da yawa. Sai dai Hassan Dem yake faɗa a wani littafi nasa, ya ce a daren ko 17 ne ga watan Ramadan Shehu ya fito ya musu bayani akan wannan watan. Bayanin da ya musu ɗan takaitacce ne, amma kuma sai zamo ya kai zukatansu zuwa wata hadara da a wannan hadara suka yi ta ɗiba, suka yi ta ɗiba daga ma'arif wal asrar. Da wannan ganganin jawabin damin jawabi haka yakan zo daga wanda yake wasili. To
باب
babun yin baiwa da aikata ayyuka na alheri da yawaitawa daga duk wani aiki na alheri ma a watan Ramadan.
والزيادة في ذلك.
Ya kuma ƙara haka ɗin ma a goman ƙarshe daga watan Ramadan.
عن ابن عباس
An karɓi daga Abdullahi Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
قال: رسول الله
Abdullahi Abbasin ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi baiwar mutane a cikin bayi gaba ɗaya, ba a samu mai baiwa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كان أجود ما يكون في رمضان.
Ya kasance mafi baiwar yadda manzo yake zamowa a watan Ramadan ne. A watan Ramadan ya mafi koyaushe yawan alheri.
يلقاه
Lokacin da mala'ika Jibril yakan zo wajensa.
وكان يلقاه جبريل في كل ليلة.
A manzo Allah ya kasance mala'ika Jibril yakan zo wajensa a kowane dare daga dararen Ramadan.
يجالسه.
Su ringa karanta Qur'ani, iyaka abin da duk aka saukar har zuwa wannan daren sai an karanta shi.
قال رسول الله
Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da mala'ika Jibrilu ya gamu da shi ya fi baiwa da alheri fiye daga iska wadda take mai tasowa, yadda za ta dai ba abu ta zuba nan, ta zuba nan, ta zuba nan. Ba haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan lokacin, komai ya bayar, ya bayan nan, ya bayan nan, ya bayan nan. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن عائشة رضي الله
An karɓi daga Aisha, Allah da gare ta, kana tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe daga Ramadan sun shigo sai ya raya dararen wato fiye da yadda yake raya sauran dararen, ya kuma tada iyalinsa, ya ɗaura kwarjallansa, wato ya isa matuƙa a wajen ayyuka.
عنها الليلة ما يقضى وشد الميزان.
Wannan hadisin ya gabata a baya.
متفق.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
باب النهي.
Babin cewa an yi hani daga mutum ya ce zai riga Ramadan da azumi. Shi watan Ramadan ba cewa aka ka fara azumi don ka tarye shi ba, ba in dai ya zamo da ba azumin kake ba har watan Sha'aban ya raba. Bayan 15 ga watan Sha'aban, to kuma in ba a ba kai azumi ba, to ba daidai ba ne ka ce za ka yi wani azumi, nan sai ya zamo kamar tarar Ramadan ɗin kake.
إلا لمن وصله
Sai ko ga wanda yake ya sada shi da abin da yake ya gabata, kamar da ya yi azumin 15 ga Sha'aban sai ya ɗore da azumi, to wannan ba laifi.
أو وافق ما قبل ما أو وافق عادته.
Ko ya daman ya dace ga wata al'adarsa, kamar ya zamo bi an kana adatuhu sawm Alhamis ne wal hamis, ya zama al'adarsa duk ran Litinin da azumi yake tashi ko duk ran Alhamis. To yanzu Litinin nan ta zo 17 ko 19 ko 25 ko 28 ko 29 ma ga watan Sha'aban, kai ko da 30 ce ya zamo ba a ce an ga wata ba, ya tashi da azumin Litinin din, wannan ba laifi. Ko kuma Alhamis din ce ta zo haka, to shi ma ba laifi. Fa wafaqahu, ya zamo ya dace da rabin ƙarshen na Sha'aban, to wannan ya azumin daidai ne.
Akan wata ba wani da yake ko da in sha ɗaya ke na azumci 14, 15, 16.
Na'am. To. Eh.
Kuma al'adarsa kenan.
Haka. Eh, ai wannan wanda ya haka in dai ko da ɗaya ne ya yi kafin a ce 15 ga Sha'aban ta wuce, to wannan dan ya ɗora ma a gaba ba laifi. Eh, wannan ba laifi dan ya ɗora a gaba, wanda bai azumin ba ne har 15 ga Sha'aban. To kuma rabin na biyu a ce azumi a ciki shi ne aka ce bai dace ba, karahiya ne haka din.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين.
kada ɗayan ku ya ce zai tari watan Ramadan da azumin kwana ɗaya kafin Ramadan ɗin ko kwana biyu.
إلا أن يكون رجل كان يصوم صوم
Sai ko idan ya zama mutum ne da yake daman ya saba yin wannan azumin.
فليصم ذلك اليوم.
To ya azumci wannan ranar da ya saba azumtarta ko da ba a Sha'aban ɗin ba.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عباس
An kaba daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah dagare su, kana Abdullahi ibn Abbasin ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول لا تصوموا قبل رمضان.
kar ku ce za ku yi azumi kafin kamawar Ramadan.
صوموا لرؤيته.
Ku yi azumi in ya tabbata cewa an ga wata.
وأفطروا لرؤيته.
Ku sha azumi kuma ku yi sallah in ya tabbata cewa an ga watan sallah.
وإن حالت دونه غيابته.
Idan wani girgije ko wani duhu ya tsare ku daga ganin wata,
أكملوا 30 يوما.
to ku cika azuminku kwana 30.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
وقال حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa ingatacce.
الغاية
Ga yayato yana faɗarsa wato da gaini mai ɗigo da kuma ya wadda take mai ‘ya'ya biyu min tatu a ƙasa almukarrarati yar da yake maimaita ta kai ga yayato.
بالغيب. والغاية. وهي السبب.
Ita ce girgije da awanta da ma'anarta duk daidai yake da sahabatu. Amma Ibnu Arabi ya ce ta yi zamo a ce ga ya batu domin daga gaibi ne, shine da abin da yake ɓoye wani abu, abin da yake hijabi tsare.
وعن أبي هريرة
Ya kama daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال رسول الله
Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
بقي نصف من شعبان
in ya rage kwana 15 daga watan Sha'aban, to kar ku ce za ku yi wani azumi na nafila.
فلا تصوموا. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
قال حديث. وعن أبي اليقظان.
An karɓi daga Abil ya kaza, to kamar irin wannan kuma mutum ya sai a ce ya inganta ko bai inganta ba. Wasu malaman suka ce ai ko mutum ya yi azumin nasa bai inganta ba, ma'ana bai da lada. Wasu ko suka ce ba lalle ya zama haka ba, akan sabanin wato akan cewa shi hani yana kunta ɓaci ko baya kunta. Inda shi Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a Alfiyatul Usul dalla ala fasadi ma an unuhi lijul Lihim wakila la fawajjihi dalla ala fasadi ma an hunuhi. Hani in ya zo yana nuna cewa wannan abin da aka hani daga gare shi, ko da wani ya ce sai ya zo da shi haka, to ya zo da shi ɓatacce. Lijullihim, wajen mafi yawan malamai. Wakila, wasu malaman ko suka ce la, hani ba wai yana nuna bacin abu ba, musamman Hanafiyawa sun tafi kan cewa hani daga abu iri-iri ne. In ya zama hani daga abin dan wata sifa ce, wannan ai ba ya nuna abin ya ɓaci ba ne, sai ya zama ba wai abin ya ɓaci ba ne. To.
Ammar ibn Yasir radiyallahu
An karɓo daga abin ya kazani shine Ammar ibn Yasir, Allah ya ƙara yadda gare su, wanda yake shi sahabi ne dan sahabi, mahaifin nasa Yasiru din kansa sahabi ne, Allah ya ƙara yadda gare su.
قال: اليوم الذي يشير
Yace yushakku fihi, wanda ya yi azumin shi, amma shi ya faɗi wannan magana, wanda ya yi azumin ranar da ake kokonto a cikinsa, 30 ne ga Sha'aban ko 1 ne ga Ramadan, shi sai ce to bara ya tashi da azumi.
قد أصاب.
Wannan hakika ya saba wa manzo sallallahu alaihi wa sallama. Irin wannan shine malamai da yawa suke cewa hadisi ne marfu'i, yanda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa alfiyatul usulin alzamuhu Malik ibn Yasirin wasa man sama yawma shakki shari'an asa. Alzamuhu Malik ibn Yasirin wasa man sama yawma shakki shari'an asa. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisin da Tirmidhi.
وقال:
Yace Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
باب ما يقال عند رؤية الهلال.
Ya wato babu abin da ake faɗa yayin ganin wata.
عن طلحة بن عبيد الله رضي
Wato a wannan hadisin ne Iraki yake raddi akan wani malami babba mai suna Sagani. Shi wannan Sagani din ya yi littafi akan hadisai mauru'ai. A cikin wannan littafin sai ya ambaci hadisin nan na amma akan cewa wai mauru'i ne ma. Shine Iraki yake cewa ban ga wani dalili ba da za a ce hadisin nan za a yi kunci gare shi da waro. Tun da gaba ɗaya isnadin nasa ma ba wanda ake tuhumtarsa da ƙarya. Dukkanin wanda suka zo a isnadin nasa amintattu ne. Amintattu ne. Shi yasa a cikin wannan littafin na Sagani ya kawo hukunce-hukunce da dama akan wasu hadisai wanda yake akwai gyara a kai. Shine shi Iraki din yake cewa na yi littafi, na yi ƙaramin littafi don yi masa raddi a waɗansu hadisan da ya kawo a matsayin mauru'ai ne, wanda ba mauru'ai ba ne hakika. Wannan hadisi yana cikinsu, yana cikinsu. To, illa iyaka abin da yake akwai magana game da hadisin shine muttasili ne ko ba muttasili ba, ya sami ittisali ko bai sami ittisali ba, amma an ruwaito ta wata ruwayar cewa lalle ya sami ittisali. Shi yasa bai hakima kansa ya faɗa a kitabul ma'rifati tasa cewa hadisin nan isnadin sa ingantacce ne, ashe kenan ya samu ittisali kenan. Babu ma yuqalu inda ru'yatul hilali, babin abin da ya dace a faɗa lokacin da aka ga sabon wata. In an ga sabon wata me ya dace a faɗa, wannan ne za a yi bayanin sa a wannan babi.
عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه.
Wato shi wata in ya kama kwana ɗaya, kwana biyu, duk sunansa, wato dare na farko daga kamawarsa da dare na biyu, to ana ce masa hilalu, ana ce masa hilalu. Amma dare na uku sannan ba sunansa hilalu ba. Amma waɗansu suka ce ko dare na uku ma sunansa hilalu, sannan bayan nan ya koma Kamaru, bayan nan ya koma Kamaru. Haka nan ya rage kwana dare ɗaya ko dare biyu ya mutu, shi ma sunansa hilalu, a sannan ma sunansa hilalu. An karɓo daga Talhat ibn Ubaidillah Taimi, ɗaya daga cikin mutum 10 da annabi ya musu albishir da aljanna, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال: إذا رأى الهلال
Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga sabon wata yakan ce: Ya Ubangiji, ka sanya kamawar sabon watan nan gare mu ya zamo tare da aminci ne da imani da ba da gaskiya.
قال: اللهم أهل سلامة
Da kuma kuɓuta da musulunci. Wato wannan a ciki akwai abin da malaman balaga suke kira jinasul ishtiqaqi. Tsakanin amnu da imanu akwai jinasul ishtiqaqi. Haka nan tsakanin salamatu da islamu akwai jinasul ishtiqaqi. Rabbi wa rabbukallahu, kai wata da ka kama. Mai tafi da kome nawa, mai tafi da kome naka shine Allah. Ashe da ni da kai dukkaninmu bayin Allah ne, yadda Allah ya tafi da mu haka dole za mu tafi.
إلى رشد وخير.
Kai kan wata ne, ina sa ran ka zamo wata na shiriya da alheri, ka zamo wata ne na shiriya da kuma alheri. Wata ruwayar hilalu, wata ruwayar ko hilala. To,
رواه الترمذي.
da Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa. Wasu malaman suka ce wato bayan ya ce rabbi wa rabbukallah, an so ya ƙara wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka hayra hadha ash-shahri wa a'udhu bika min sharri al-qadari wa min sharri al-mahshari. Sannan ya ce hilalu rushdin wa khairi, ya faɗi haka har sau uku. Sannan kuma ya sake cewa amantu billazi halakaka, shi ma sau uku. Sannan kuma ya ce alhamdulillahi allazi asaba shahara kaza wa ja'a bi shahari kaza, ya ambaci watan da ya mutu da kuma wannan sabon da ya kama. Wannan akwai hujjoji akan wannan ƙara. Ibn al-Jazari malamin qira'a ya kawo wannan a cikin littafin sa Hisnu al-Hisnul Hasin, cewa wato bayan an ce rabbi wa rabbukallah, a ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sannan a ce allahumma inni as'aluka khayra hadha ash-shahri wa a'udhu bika min sharri al-qadari wa min sharri al-mahshari ila rushdin wa khair. A faɗi haka sau uku. Sannan a ce amantu billazi halakaka sau uku. Sannan kuma a ce alhamdulillah allazi asaba bi shahri kaza wa jaa bi shahri kaza. To alhamdulillah, sun tashi babu Farisa.
باب فضل السحور.
Wannan babi ne a cikin faralai yin sahur. Wannan babi zai bayani akan faralai yin sahur, cewa an so duk wanda zai azumi ya yi sahur.
نعم، وتأخيره.
Haka nan kuma wannan babi zai bayani akan cewa abin da aka fi so ga sahur a jinkirta shi. Malamai da yawa suna cewa daga sanda dare ya raba, ya zama rabin dare ya fice, to lokacin sahur ya fara. Wato ya fara haƙi zuwa fitowa alfijir duk lokacin sahur ne. Amma wasu malaman suke cewa a'a, ai shi sahur yana farawa ne in ya rage fitowa alfijir awa 2. As-sahuru qabla al-fajri bi sa'ataini wal imsaku bi sulusi sa'atin. Cewa sahur yana farawa kafin alfijir da sa'a 2, awa 2, sannan kuma kamewa da sulusun sa'a. Wato kamewa kuma kamar sulusun sa'a, cewa dan ihtiyadi a barci ko sha in ya rage kamar sulusun sa'a alfijir ya keto.
ما لم يخش الطلوع.
Matuƙar dai bai ji tsoron hutowa alfijir ba.
نعم. عن أنس
An karɓi daga Anas ibn Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi sahur, ku ci abincin sahur.
قال قال رسول الله فإن في السحور بركة.
Akwai albarka a cikin sahur.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Yana cikin albarkar sahur yanda ake faɗa cewa shi abincin sahur ba a yi wa mutum hisabi a kai. Duk abin da mutum ya ci dan sahur to ba a yi masa hisabi a kai. Haka nan abin da ya ci dan buɗe baki, haka nan abincin da ya ci tare da ƴan uwa. Kad ja'a fi la hisaba fi akli suhur kaza ma al akhwani aw akli al fudur. Kad ja'a la hisaba fi akli suhur kaza ma al akhwani aw akli al fudur. Wa zilli hadha farlatan raifi faqad sarraha barun anna hadha qad warad. To, an karɓi daga Zaid ibn Sabitin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce mun yi sau tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma daga baya muka tashi ga sallah.
وعن زيد قال سحرنا قيل كم كان بينهم؟
Aka ce da shi ka kasance tsakanin gamawarku daga sahur da kuma tashinku ga sallah?
قال قدر 50 آية.
Sai ya ce gwargwadon yadda za a karanta ayoyi 50 matsakaita, ba dogwaye ba, ba kuma gajeru ba, ba kuma da karatu da gaggawa.
Ba kuma da jinkiri ba, karatun madaidaici.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
An karɓi daga Abdullahi bin Umara, Allah ya gare su.
قال: قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذنان.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masu kiran sallah guda biyu.
بلال.
Akwai Bilalu, Sayyidina Bilalu wanda yake mutumin Habasha. Akwai kuma Ibnu Ummi Makatumi. A wata ruwayar wadda Baihaƙi ya ruwaito aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da masu kiran sallah har uku. Aka faɗi wayannan guda biyun kuma aka ƙara Abu Mahzurata akai. Wanda shi ma dai wannan hadisin na Baihaƙi hadisi ne ingatacce tabbatacce. Amma ba kurere da ya tsakaninsu. Tunda su da Bilalu da Abdullahi bin Ummi Maktumin su suke kiran sallah a Madina. Shi Abu Mahzurata ya yi kiran sallah ne a Makka.
نعم.
Kuma bayan nan akwai wani mai kiran sallah na manzoma. Shine Sa'adu Qurazu, wanda shi ya yi kiran sallah a Quba. Eh, yana yin kiran sallah ne a Quba. To
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika shi Bilalu yana yin kiran sallah ne da dare.
إن بلالا يؤذن بليل، فكلوا واشربوا
Ku ci, ku sha
حتى يؤذن ابن أم
har sai Ibnu Ummi Maktumin ya yi kiran sallarsa.
قال: لم يكن بينهما.
Ya ce ba wani jinkiri tsakaninsu sai ko cewa in wannan ya sauko sai wannan ya hau. In wannan ya sauka shi Bilalu sai Abdullahi bin Ummi Maktumin ya hauye nasa kiran sallah. Buhari da Muslim sun ruwaito, shi yasa ya zo a sashen ruwayoyi cewa kada kiran sallar Bilalu ya hana ku daga ci ko sha. Ku ci gaba da cin ku ko sha sai in kun ji Ibnu Ummi Maktumin ya yi kiran sallah. Malamai suka ce akan wannan za a ɗau hadisin da Abu Dawud da ya ruwaito, wanda wasu a yanzu suke kafa hujja da shi kan cewa wai ko da za ana kiran sallah ana salatu kai ga abincinka a hannunka ka ci gaba da ci wai sai ka gama. Ai ba kome, ba kome. To malamai sun yi bayanin cewa abun ba haka ba ne, za a haɗa hadisan guda biyu a yi musu ɗauka ɗaya. Hadisin wato shine wanda Abu Dawuda da kuma waninsa suka ruwaito cewa shi Abu Dawuda ce da sana Abdul Ala ibn Hammadin na Hammadu an Muhammad ibn Amr. Shi wannan hadisin a isnadin Abu Dawudan yanda yake yana daga inda shi mai ruwaya mahaifinsa ya dace da sunan mahaifinsa ya dace da sunan shehinsa. Shi malamin da Abu Dawud ya karbo hadisin daga gare shi shine Abdul Ala ibn Hammad. Kuma shi Abdul Ala ibn Hammadin ɗin nan sunan malaminsa kuma Hammadu, amma ba uban nasa ba ne malaminsa, shi malamin nasa sunansa Hammadu ibn Salamata. Shi kuma ya karbo daga Muhammad ibn Amr, shi kuma ya karbo daga Abi Salama, shi kuma daga Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ji kiran sallah alhali ga ƙwarya a hannunsa, ƙwarya abin shansa a hannunsa, to kai ya ce zai ajiye sai ya gama sha ya ishe shi. Shine hadisin da suke kafa hujja da shi. Wanda hadisin ba su da hujja akan ba hujja ba ne akan da'awarsu. Dan malamai sun ce kiran sallar da ake nufi kiran sallar Bilal. Wannan dai kiran sallar na Bilal ne wanda shi daman yana yi ne kafin fitowa alfijir. Wasu malaman kuma kamar Manawi shi ya ce ai kiran sallar ma da ake faɗa ta na magarba ne. Cewa mutum ya yi buɗe baki yana cikin cin abinci sai gashi an za a yi kamar sallah, to kai ya ce zai ajiye abincinsa ya gama cin abincin sannan ya je ya sallah. Dan kada ya je ya yi ga azumi ya kai bai gama shan ruwa ba ya zama ya yi cikin wani halin rarura. Haka shi Manawi ya ɗauki wannan hadisin. Wasu kuma suka ce a kiran sallah ma da ake nufi a nan kowane kiran sallah ba wai na mai azumi ba, ba ana magana kan azumi ba ne, ana magana ne akan cewa in aka wato in an kawo abinci gashi an yi kiran sallah, to a ko an fara cin abinci gashi an yi kiran sallah, to a ƙarasa cin abincin kafin a ce za a yi sallah. Shine ma'anar hadisin yadda wasu malamai suka ɗauka. Shi yasa ba hujja gare su akan abin da suke da'awa. To ya yi daidai kenan da hadisin da Ibn Majah da Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito cewa idan an yi ana iqama gashi an kawo abinci, to ku fara cin abincin. Fabda ubil asha'i idza uqimatis salatu wa harara al-asha'u fabda ubil asha'i. To
وعن عمرو
an karɓo daga Amr ibn al-Asi, Allah ya kara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
فصل ما بين صيامنا
wasu ya mi Ahlul kitabi, bambanci tsakanin azumin mu da azumin Ahlul kitabi, yahudu ko nasara, shine cin abincin sahur.
لا السحر.
Mu muna cin abinci da sahur, su ko ba sa cin abinci da sahur. Da yawa daga cikin su suna fara azumin ne tun daga rabin dare, tun daga 12 na dare. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
رواه مسلم. باب فرج تعجيل الفطر.
Babin falalar gaggauta buɗe baki
وما ينكر عليه.
da kuma abin da mutum zai buɗe baki a kai. Su wannan mutanen da yana cikin hadisan da suke kafa hujja da su. Hadisan da Tahawi ya ruwaito daga ta hanyar Asim ibn Bahdalata, malamin kira'an nan, shi kuma ya karbo daga Zirr ibn Hubaishin. Zirr ibn Hubaishin ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ya ce na yi sahur sai na tafi masallaci, sai na huce da gidan Huzaifatu, na shiga wajensa. Ina shiga sai ya ce a kamo wata dabba ta sa ta tatso masa nono, ya ce a ɗora abinci kuma a ɗumama. Sai aka kawo, sai ya ce zo mu ci. Sai na ce ai azumi nake niyyari. Sai shi ma ya ce ai ni ma ina da niyyar azumin, ka zo kawai mu ci. Sai na zo muka ci, sannan muka tafi masallaci aka yi sallah. Sai ya ce yadda ne da kai ɗin nan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da ni. To wannan yana cikin hujjojinsu. Amma malamai suka ce wannan hadisin ya yi mu'arara da ayoyi da yawa da sauran hadisai da suka zo. Hadisan da yake sun zo suke nuna cewa ba magana cin abinci fa ga duk mai niyyar azumi da zarar alfijir ya keto. Abin da yake tabbatacce a fikihu ko usulul fikihi shine cewa shi dalili na kali ana kafa hujja da shi in ya cika sharuɗa guda huɗu. Yadda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa a cikin Alfiyatul Usuli tasa cewa wa shar'u fin naqali sihhatu sanad li shari'in min ghairi qarihin warad wa an yura muttariha dilala fi hukumihi nan fi biza ijmala wa an yakuna mustamirra al-hukmi ay ghayra mansuhin li ahli al-ilmi wa an yakuna rajihan jami'a ma ararahu lil kulli babur rusima. Sharadi na huɗu shine an yakuna rajihan jami'a ma ararahu, ya zama wannan dalilin nakaliyin da ake so a kafa hujja da shi ya rinjayi duk wani dalili na gali da ya mu'arara da shi. Amma in ba haka ba, ba a kafa hujja da marjuhi a ban rajihi nan kawai cimma wata manufa. Kaga wannan kuskure ne babba. Ana kafa hujja da abu ne wanda bai cika sharuɗan a kafa hujja da shi ba. Ga ayoyi na Qur'ani, ga hadisai da suka zo da yawa, wanda wasu da yawa a cikin su ma Buhari ne da Muslim suka ruwaito. Yaushe za a kwatanta da ruwayar Tahawi? Yaushe za a kwatanta da hadisin da Tahawi ya ruwaito? Shi yasa an kafa hujja da waɗannan ayoyin da hadisan kan cewa ya halatta mai azumi ya ci ya sha daren da yake nufin ya tashi da azumi har zuwa alfijir ya bayyana. Da zarar alfijir ya bayyana ba magana ce. Shine abin da mafi yawan malamai suke kai tun daga sahabbai da tabi'ai da shagabannin nan guda huɗu. Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali duk akan haka suke. Ibn al-Munzir ya ce akan haka Sayyidina Umar yake da Abdullah ibn Abbas da manyan malamai na birane. Yace mu ma kanmu akan wannan muke. An ruwaito daga Sayyidina Ali, Allah ya dagare shi, ya ce lokacin da zai salla alfijir to yanzu ne fa ta bayyana al-khaytul abyad min al-khaytil aswad. Alfijir ya keto ba maganar a ci. Wa kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr. Nassi ne na Qur'ani. To yaushe wani hadisi za a ce zai zo ya tada nassi na Qur'ani? Kaga in an yi aiki da wannan hadisin ya zama an tada wannan ayar kenan, tunda ita gaya ta kawo hatta ya tabayyana. Gayar cin naku da shan naku sai alfijir ya keto. Da zarar alfijir ya keto ba magana cin ba magana shan. To Wannan babi ne kuma akan gaggauta buɗe baki da kuma abin da ya dace bawa ya buɗe baki a kai wa ma ya da addu'a da ya dace ya karanta bayan ya yi buɗe bakin.
وعن سهل
An karɓo daga Salim da Sa'adin, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su gushewa suna cikin alheri matuƙar suka gaggauta buɗe baki.
رسول متفق.
Hadisin nan da Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi.
وعن أبي
Shi yasa ana son gaggauta baki da zarar an tabbatar rana ta faɗi, to a gaggauta buɗe baki, ka a ce za a wani jinkirta, a'a, a gaggauta din, amma fa in an tabbatar rana ta faɗi. Wa an Abi Adiyata, an karɓo daga Abi Adiya ya ce na shiga da ni da Masruku wajen Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
قال أنا قال لها
Sai Masruku ya ce da Aisha, ga mutum biyu daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kowanne a cikinsu baya jinkirin aikata abin da yake na alheri.
رجلان كلاهما أحدهما
Ɗayansu yana gaggauta magarba, yana gaggauta buɗe baki. Ɗayan kuwa yana jinkirta magarba, yana jinkirta buɗe baki.
فقالت من يعجل المغرب؟
Sai ta ce, wane ne yake gaggauta magarbar da buɗe bakin?
قال عبد الله.
Ya ce, Abdullahi ibn Mas'udin ne, Ali ibn Mas'udin, yana nufin Abdullahi ibn Mas'udin.
فقالت هكذا كان رسول
Sai ta ce, ai koyan da Abdullahi ibn Mas'udin ɗin nan yake, haka manzon Allah ma yake, haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
قوله
Shi ɗaya mai jinkirtawar shi ne Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari shi ke jinkirta magarbar ya jinkirta buɗe baki. Aisha ta ce a'a, yanda yake ba shi ya fi ba, dan ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Abdullahi Mas'udin ai ya riga shi musulunci, ya riga shi lizumta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanda shi ya komo wajen Annabi, shi Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ni na daɗe da na zo wajen Annabi ina ɗaukan cewa Abdullahi Mas'udin ɗan gidan ne. Saboda koyaushe ina zaune sai Abdullahi Mas'udin ya zo ya huce. Koyaushe sai ya zo ya huce, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi da hijabi. Ai kaga ya fi shi kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin su ne suna cikin manyan malamai na sahabbai masu ba da fatwa a cikin sahabbai.
رواه مسلم.
Da Muslim ya waito hadisin da ya faɗa a hadisin nan la ya alu ai la yukassiru, ai baya takaitawa a wajen abin da yake kyakkyawa, a wajen aikin alheri.
قوله وعن أبي
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Ubangiji azza wa jalla ya ce wanda na fi so a cikin bayina shine wanda ya fi gaggawa buɗe baki.
قال الله رب عبادي أجل رواه.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin ya ce hadisi ne kyakkyawa.
قال حديث. وعن عمر بن الخطاب رضي الله
An karɓo daga Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال قال رسول إذا أقبل الليل من هؤلاء
idan dare ya taho daga wajen yamma
وأدبر النهار
daga gabas, daga wajen gabas rana ta ba da baya daga nan wajen yamma rana ta faɗi to mai azumi ya gama buɗe baki, ya gama kaiwa wakacin ƙarshen azuminsa.
وغربت الشمس فقد أفطر. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan.
وعن.